Ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawar da ake da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka, a sababbin labaran da suke zuwa a yanzu haka da muke samu daga ingantattun kafafen yaɗa labarai, a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta karɓi makaman nan nata, wato makaman kariya na sararin samaniya, wato air defense system da ta siya daga ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Idan ba a manta ba, a baya mun kawo muku cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta siyi wasu sababbin na'urorin kariya na sararin samaniya daga ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. To a yanzu haka wa'annan sababbin na'urori da ta siya ya iso, sun karɓa hannu da hannu, kuma na'urori ne new update wa'anda aka yi su, wanda duk sauran makami da Amurka ko Jamhuriyar Musulunci za ta harbo zuwa Jamhuriyar Musulunci, duk girman na'urorin, duk girman makaman da Amurka ko kuma ƙasar mamaya za su harbo zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to in Allah ya yarda wannan air defense system ɗin zai riƙe su, zai harbo su duk girmansa in Allah ya yarda. Yanzu haka idan ba a manta ba, sakamakon irin wannan cinikayya da take faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma China da Rasha, shugaban ƙasar Amurka Trump ya fito ya gargaɗi China da Rasha cewa lallai lallai kada su ce za su dinga baya son ya ga suna haɗakar kasuwanci da ƙasar Jamhuriyar Musulunci har ta kai ga suna sayar musu da makamai. Muddin idan wannan ta faru, to fa magana ta gaskiya zai ɗau mataki a kansu, da sauran maganganu da ya faɗa wanda a baya mun kawo muku haka. To amma duk da haka ƙasar China da Rasha ba su sun nuna halin ko in kula da maganar Trump, sun ci gaba da mu'amalarsu ta cinikayya da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Har kai a yanzu abin da yake faruwa fa kuna gani ɓaro-ɓaro ma yanzu China take iya bawa ma Amurka duk wani makamai da irin wa'annan makaman na kariya daga sararin samaniya. Duk ɓaro-ɓaro ma China fa take yanzu take mu'amalar ta na wa'annan cinikayya da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba tare da ta ji tsoron me Amurka za ta yi ba. Abin da yake faruwa a yanzu kenan. Yanzu haka kuma wani labari da yake fitowa shi kansa a yanzu, abubuwan da yake faruwa na wannan dambarwar da ake tsakanin Amurka, Jamhuriyar Musulunci da ita Iran a yanzu haka na Iran da kuma ƙasar mamaya, a yanzu haka shugaban ƙasar Amurka Trump na neman ma guduwa daga wannan yaƙin gaba ɗaya. Yana neman guduwa daga wannan yaƙin gaba ɗaya sakamakon wasu maganganu da yayi wanda yake nuna cewa guduwa yake so yi. Dama idan ba a manta ba, jiya mun kawo muku ita ƙasar mamaya mata, shugaban ƙasar mamaya ya fito ya bayyana cewa lallai shi kaɗai zai ci gaba, zai yaƙi, zai kai hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci, saboda shi ba zai taɓa bari Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya ba. To kaga kenan shi shugaban ƙasar mamaya ya sun ga ma maybe sun yi magantu da shi da Trump ɗin. Trump ya gaya masa cewa shi yanzu ba zai kai wani hare-hare ba, zai ci gaba da wannan yaƙi ba kenan. Shi isa shi kuma ya fito ya bayyana haka. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu kawo mana labarai akan al'amuran yau da
חמאסטן.
Wato jama'a, Firaminista ƙasar mamaya, wato Benjamin Netanyahu, ya ƙara turawa duniya saƙo. Ya ƙara turawa duniya ko kuma ya ƙara turawa musulman duniya saƙo: idan ma za ku mutu, ku mutu. Benjamin Netanyahu a wannan sanarwar tashi da ya fitar ya tabbatar da cewa muddin ina riƙe da firaministan ƙasar mamaya kuma ni ne firaminista, ina matsayin kan shugabanci na, to ba zan taɓa bari fa a ƙirƙiri wata ƙasa wai ita Palestine ba.
Benjamin Netanyahu bai ma yadda da ƙasar Palestine ba ma, ya zo ya ce kai, ba ma Palestine ɗin ba, muddin ina raye fa ba zan taɓa yadda ma a ce wai za a raba Palestine biyu ba, wato ko yankin Gaza ko kuma yankin West Bank ba. Yace ba za a taɓa ba. Kai, Benjamin Netanyahu bai ma tsaya a ƙasa kaɗai ba, ya ce kuma bai yadda wai a yi wani yarjejeniya kowane ɓangare ya zama yana da ɓangaren sa ba, ma'ana kowane ɓangare a yankin a Palestine ya zama yana ɓangaren shi, ko da ma ba su amince a matsayin ƙasa ɗaya ba, ba da sunan ƙasa ba, to bai yadda a ƙirƙiri wani yanki da wani yanki a matsayin wai yana cikin Palestine ba. Me ne su, me ma'anar wani yanki da wani yanki? Yace ba zai taɓa yadda a ƙirƙiri wato Hamastan ba, yankin Gaza da kuma su Khan Yunus kenan. Kuma sannan ba zai taɓa bari a ƙirƙiri wato Fatahstan ba, yankin West Bank kenan, ɓangaren Abdullahi Abbas. Yace ba zai taɓa bari ba muddin yana raye, babu wata ƙasa wai ita Palestine, dole sai dai ƙasar mamayen nan ita kaɗai. Sai dai kuma kash, sai na tausaya masa kuma na tausaya ma rayuwarsa. Ya manta fa da jamhuriyar musulunci, ya manta da irin masifar da take bin sa, ya manta da irin duk wannan yaƙe-yaƙen da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya fa akan ƙasarsa ne. Duk wannan yaƙe-yaƙen da kuke gani da wannan kashe-kashen, nan ana wannan ƙasar, gobe ana wannan ƙasar, wa'annan munafukan musulman sun haɗu, wannan musulman na gaskiya sun haɗu, a kashe wannan, a kai wannan harin, fa dukka akan ƙasar mamaya ake fa. Bai san da cewa ita kuma jamhuriyar musulunci ba ma, ita ba ma wai ƙasar mamaya ba, ita bata ma san da wata ƙasa wai ita ƙasar mamaya ba, ita Palestine ta ɗauka. Shi yasa idan za ta kai hari ma ba za ta ce zan kai hari ƙasar mamaya ba, ta ce zan kai hari Palestine. Ita har yanzu Palestine inda wato masu mamaya suka mamaye kuma za mu je mu kwato shi. Har yanzu jamhuriyar musulunci bata ma san da wata ƙasa wai ita ƙasar mamaya ba, amma yanzu gashi nan ya zo yana cika baki, yana kuma faɗa da izza, yana faɗa da tinƙaho, yana tura wa musulman duniya saƙo, yana cewa bai yadda ba, bai ma yadda wai da sulhun da aka yi ba, wato zaman sulhun da aka yi na dakarun Hamas aje makamansu, bai yadda da shi ba. A daidai lokacin fa da manya-manyan jigajigan duniyar musulunci, jigajigan musulunci suke haɗa kansu wajen yaƙar wata ƙasa, wajen yaƙar ƴan uwansu musulmai. Manya-manyan ƙasashe wanda su ne musuluncin kuma su ne jigo musuluncin kuma su ne musulmai suke alfahari da su a baya, amma ba a yanzu ba, wai su ne kuma suke ƙoƙarin haɗin kai. Wannan haɗin kan da za su yi fa ba wajen ƙoƙarin ƙwato ƙasarsu da ake mamayewa ba, aka mamaye kuma ake kashe ƴan uwansu a kullum, babu dare babu rana, wanda ɗazu-ɗazu ma ƙasar mamaya ta kai hari Palestine, ta kuma kashe mutane. Ba ƙoƙari za a yi wajen yaƙar wa'annan mutanen ba, ƙoƙari za a yi wajen haɗin kan musulmi da musulmi kuma ya je ya kashe ɗan uwan shi musulmai. Shi yasa duk duniya muke wa jamhuriyar musulunci addu'a. Duk duniya, duk irin zaluncin da ƙasar mamaya take yi, wallahi na kwanta bacci na tuno da jamhuriyar musulunci sai in ce alhamdulillah, ku yi ku gama, mun dai muna da rai, muna da rai, bi iznillahi sai mun ga babu ku. Su yanzu gaba.
Shugaba Trump yana shirin ficewa daga yaƙi da suke yi tsakanin ƙasar Iran da Amerika. Ya gaya wa mai bashi shawara, senior aide ɗin shi, cewa yana shirin ficewa idan ƙasar Iran sun yadda za su buɗe Strait of Hormuz. To shi ya ɗau alƙawarin cewa zai fice daga wannan yaƙi har abada. According to Wall Street Journal, without achieving nuclear objectives. Wato manufan ƙasar Amerika a yaƙin nan shine ta hana ƙasar Iran mallakan nuclear bombs, sannan kuma ta kifar da gwamnatin ɗin IRGC, amma bata cimma burinta ba ko kaɗan. Yanzu yaƙin ma ya bar daga maganar nuclear bombs, maganar kifar da gwamnati, ya koma maganan ya za a yi a buɗe mashigin jiragen mai wanda suke wucewa, gas da oil wanda suke wucewa. Kusan 50% na mai da yake wucewa ta wannan mashigin ne, mashigin Strait of Hormuz. So yanzu an daina maganar nuclear bombs, yadda Iran za ta mallaki nuclear bombs, an daina wannan magana. An koma cewa ya za a yi Iran ta buɗe wannan mashigin shipment na cargo ship na mai da ake wucewa, wanda kusan dukiyan duniya gaba ɗaya yana wucewa ta wannan wurin ne. Kamar yadda Donald Trump ya nuna cewa shi zai fice daga wannan yaƙin, because ya nuna alamun cewa ƙasar Amerika ta gaji da wannan yaƙin, saboda duk wani, kamar da na gaya muku, duk wani dabarun ƙasar Amerika ya ƙare. Dabaran su na farko shine yanda za su ringa kai hari su rage ƙarfin ƙasar Iran, su yi amfani da kinetic means, shine gadodin ƙasar Iran, duk wani hanyar wucewa su toshe, su datse, sannan kuma su ringa kai hari har sai ƙasar Iran ta yarda ta yi surrender, cewa to ta yarda cewa za ta bi tsarin ƙasan Amerika. To kuma bai yi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine kamar yadda na gaya muku cewa za su yi blockade. Blockade shine za su tare jirgin ƙasan Iran a wannan Gulf of Oman kusa da Strait of Hormuz, kar jirgin ƙasan Iran ya wuce, saboda ta sa economic pressure wa ƙasan Iran, wato pressure na cewa ba ma samun kuɗin shiga, bari mu bi ƙasan Amerika buƙatunsu, mu janye buƙatunmu mu bi buƙatun ƙasan Amerika. Shi ma bai yiwu ba, ba su yi nasara ba. To, na uku shine su zo su yi amfani da resistance groups, wato wannan Kurdish region na ƙasan Iraki da kuma Iranian Kurdish, su ringa ba su surveillance equipment da kuma wire tapping da kuma makamai, su ringa bi ta yammacin ƙasan Iran su shiga. Shi ma ba su yi nasara ba. To, me ya rage musu? To, sulhu. Sulhu kuma Iran ta ba da condition. National Security Supreme of National that is National Supreme National Security Council, that is Secretary, ya yi wani magana, ya ce na ƙasan Iran Mohammed Bagher Zolghadr, ga abin da ya ce. Ya ce kafin nan mu buɗe Strait of Hormuz, sai ƙasan Amerika ta bi tsarinmu da dokokinmu, sai ta bi condition, sharaɗin da muka ɗora mata. Me sharaɗin da ƙasan Iran na ce? Na farko shine ƙasan Amerika ta yarda cewa ba za ta ƙara kai mana hari ba da ƙasar Lebanon da ƙasan Yemen da ƙasan Iraki da kuma Palestine. Sai sun yarda ba za su ƙara kai hari wa resistance groups namu ba. Wayannan ƙasashen guda huɗun da na kira muku, Iran, Iraki, Lebanon, Yemen, sai sun yarda ba za su ƙara kai hari ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine US naval blockade wanda yake Gulf of Oman kusa da Strait of Hormuz, su yadda cewa ba za su ƙara tare jirgin mu ba. Wannan condition na biyu kenan. Condition na uku shine ƙasan Amerika ta yadda cewa duk wani dukiyarmu da ke hannunta, frozen asset, ta ɗauka ta bamu mallakan mu. Sannan na huɗu shine war damages, duk wani damages, duk wani critical infrastructure damages, duk wani asarar da muka yi a wannan yaƙi, sai ta biya mu diyya, sai ƙasan Amerika ta yarda za ta biya mu diyya. Na biyar shine duk wani takunkumin da aka sa mana, duk wani takunkumi da aka sa mana, dole sai an cire wannan takunkumin. Duk wani takunkumin da aka sa mana, sai an cire wannan takunkumi. To, idan sun bi wannan sharuɗan da muka sa musu, to lallai mu kuma za mu buɗe Strait of Hormuz. Amma tattaunawa da muke na buɗe Strait of Hormuz tsakaninmu da Oman na wucin gadi ne, ba na har abada ba ne. To, shi kuma according to Wall Street Journal, Donald Trump yana yunƙurin ficewa ko da a ce bai samu abin da yake nema ba na hana ƙasan Iran mallakan makamin nukiliya. Shi yasa Benjamin Netanyahu yake so ya fara kai hari ƙasan Iran. Ya ce in dai yana raye, we will never allow Iran to acquire nuclear bombs. Ba za mu taɓa bari ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Sai dai in dai ina raye, ya ce ba zai yadda ba. Shi kuma Donald Trump ya yi warning ɗin shi consequence abin da zai faru. Ya ce ba za ka iya kai hari kai kaɗai ƙasan Iran ba. Ya ce akwai matsala idan ka kai hari ƙasan Iran, abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Su kuma Amerika sun nuna cewa su wannan yaƙin sun gaji da shi, ba za su ƙara koma ba. Saboda me? CENTCOM Commander Brad Cooper an yi meeting da shi da Chief of Staff Dan Caine, JD Vance da Secretary, US Secretary Marco Rubio sun yi meeting inda suka tattauna cewa fa abin da ya fi dacewa shine su janye sojojinsu, su daina wannan yaƙin. Saboda me? Limited, ya ce nasararsu is limited, ba shi da yawa, ba su kuma alamun cewa za su iya nasara a wannan yaƙin. Sannan wannan yaƙin kuma duk wani dabarunsu ya ƙare. You understand? Iran ta yi exposing ɗin ƙasar Amerika, ta tona asirin ƙasar Amerika cewa idan ka gama da duk wani Patriot radar system nata da sansanin sojanta a duk inda take, to ka ci ta da yaƙi. To, abin da ya faru kenan. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Da kuka ji labari, lallai wato Saudi Arabia da Pakistan da kuma Turkiya sun signing pact akan lallai, wato sun signing defense pact kaman Article 5 irin na NATO. Misali, yanzu idan har ka taɓa wato Saudi Arabia, kaman ka taɓa Turkiya, kaman ka taɓa Pakistan, wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Pakistan ta yi irin wannan yarjejeniyar tsakaninta da Saudiya kaɗai, inda Saudiya ta nemi taimakon Pakistan game da irin yanayin yadda wato Iran take kai mata hare-hare, wanda Pakistan bata wato yarda ta kai ma Iran hari ba. Sai dai abin da suka yi shine ƙoƙari na wajen ganin cewa an sasanta tsakanin ƙasashen nan wato guda biyu, saboda su ga an kawo wato zaman lafiya. To, haƙiƙanin gaskiya, wato al'amarin wato yaƙin Middle East wato is very complicated. Lokaci ne da ya zo wanda idan kuka lura ya tabbata lallai yanzu a kaf Middle East, wato Iran ta tabbata tana da ƙarfi kuma ta dominating wato yawancin al'amarin da ya shafi Middle East ɗin nan, saboda tattalin arzikinsu yana hannun Iran. Wannan Strait of Hormuz da kuka ga wato Iran ta riƙe, kusan tattalin arziki ne na Middle East baki ɗaya. Idan har babu wannan Strait of Hormuz ɗin, kaman babu Saudi Arabia, kaman babu Jordan, babu Kuwait, duka ƙasashen Larabawa nan da kuke tunanin suna da dukiya na fitan hayyaci, kaman babu su ne. Hakanan su ma ɓangaren wato yankin Amurka da dai sauransu, wato ɓangaren Western world kenan, su ma suna cikin tashin hankali, ba don komai ba sai don irin wato harkan kasuwancin da ke fita daga wa'annan yankunan ɗin take zuwa musu cikin sauƙi, yanzu ba za su iya dinga samun su ba, musamman al'amarin da ya shafi harkan wato gas da kuma petrol, crude oil da dai sauransu. So hakikanin gaskiya Iran ta riƙe kusan ba wai economy na Middle East kaɗai ba, kusan ta riƙe economy na duniya, wanda kuma an yi dukkan abin da ya kamata a yi na wajen ganin cewa an kawo ta, saboda ya zama Strait of Hormuz ɗin nan ya zama free movement na kowa da kowa, abun ya gagara. Iran ta ci gaba da controlling ɗin Strait of Hormuz, kuma Bab al-Mandab kuma shi ma da ake tunanin za a ringa amfani da shi. Kuma in kuka duba Bab al-Mandab, waje ne wanda har abin da ya shafi logistic haka da sauransu yakan wuce ta wannan ɓangaren. Shi ma nan mutanen Yemen sun tare, sun ce lallai in dai har jirgi na Saudiya ne ya zo wucewa, to za su tarwatsa shi, kuma hakan suke yi. Duk wani jirgi da ya zo in dai na Saudiya ne, fasa shi suke yi. To gaskiyan al'amari, ni abin da nake gani, lokaci ne da ya kamata ƙasashen Larabawan nan su haɗe kansu da mutanen Farisa da na Turkiyan ɗin, su zauna su magance matsalansu tsakaninsu su isu. Saboda idan ba sun zauna sun magance matsalansu tsakaninsu su isu ba, to na waje ba zai taɓa kawo musu wata hanya da za su iya gane menene matsalansu, ballantana a ce sun gyara. Su wayannan Yahudawan, in kuka duba ku su kawai wato ba su da permanent friend, amma kuma suna da permanent interest. Ba komai ba ne yasa har yanzu Yahudawa suka ci gaba da wato jibantan al'amura da ya shafi yankin Middle East sai don irin wato arzikin da suke tasa daga wajen Larabawan nan, saboda ba nan Afirka kaɗai suke tasan arziki ba, har yankin Larabawan nan suna tasan arziki fiye da yadda mutane suke tsammani. So don haka za su yi duk hanyar da za su bi na wajen ganin cewa ita yankin Middle East ɗin ba ta zauna lafiya ba, saboda dukkan wata ƙasa a duniya da ta iya riƙe wato economic activities na yankin Middle East, kaman ya riƙe duniya ne baki ɗaya. So don haka wannan signing pact ɗin da Saudiya ta yi da ƙasar Pakistan da kuma a Turkiya ba wannan ne zai iya kawo mata mafita ko samun zaman lafiya a wa'annan yankunan ba. Abu ne mai sauƙi a zauna a sasanta, a yafe wa juna, sannan kuma a fara daga inda ya kamata a fara ba tare da tsangwama ko tashin hankali a tsakanin juna ba. Wannan system ɗin is a political game. Idan har ba su san yadda za su playing irin wannan geopolitics ɗin da yanzu duniya take bugawa ba, haka za su ci gaba da faɗawa cikin tarkon wato Amurka, saboda wannan tarko ne ta sa musu, kuma suna nan suna ta faɗawa. Iran tana ta dagargazan su ta kowane ɓangare, kuma ba iya kawo musu ɗaukin da ya kamata a kawo musu ba. An bar su suna nan suna ta shan wahala, tattalin arzikinsu baki ɗaya ya ruguje, ba su da wata hanya da za su iya samun kuɗi in ba ta wannan hanyar ba. Kun ga ko lokaci ya yi dole ne su zauna su nemi yadda za a yi a zauna a lafiya tsakanin kowa da kowa, saboda me? Tattalin arzikin da suke gadara ɗin ya dawo, zaman lafiya ya dawo, kowa da kowa ya ci gaba da harkan kasuwancinsa ba tare da ya tsangwami ɗan uwansa ba. In ko hakan bai faru ba, to tabbas wannan signing ɗin pact ɗin da suka yi aikin banza ne. Turkiya ba za ta iya kare Saudiya ba. Yaushe ta kare kanta ballantana Saudiya? Sannan Pakistan ita ma ba za ta iya kare Saudiya ba. Kawai abin da zai ƙara faruwa a yankunan Middle East ɗin nan shine ƙara rincaɓewa za a yi, mutuwar kasko za a yi, kowace ƙasa za ta dagargaza kanta da kanta.
So don haka Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi a wannan yankin Middle East. Hakika za mu ci gaba da addu'an dukkan wani ƙasa da take neman kawo tashin hankali a duniya, Allah ya kawo ƙarshen ta. Sannan dukkan wata ƙasa da take neman kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma ci gaba a duniya, Allah ya taimake ta ya bata nasara.
Assalamu alaikum jama'a. Gala jama'a, ko wani jan hankali da zan yi, musamman mazauna Saudiya da ku nake, iya mazauna Saudiya nake wannan bidiyon akan su. Akwai wani jan hankali da zan yi da kuma wani abu da nake ganin bai dace ba, da Allah dan gyara, a dan gyara, musamman waɗanda suke nema wa mutane aiki. Eh, za a iya cewa yan gawali ake cewa ko ejoji masu nema dai mutane. Idan mutum ya zo ITMIS, za ku ga yana nema mutum aiki. Akwai wani abin da muke yi, a gaskiya akwai kuskure a cikin wannan abin. Musamman idan wani ya nema wa aiki ko kuma wani yana neman aiki, ko yana neman aiki ko kuma aka nema masa aiki. Idan aka nema maka aiki, maybe wani kuɗi ya bayar, ya ba da kuɗin amula an nema masa aiki, wani kuma bai ba da kuɗin amula ba, ba a nema ya samu aiki. To da Allah ko wani abin nake so mu kiyaye, ko da nan gaba a kiyaye. Ina ganin wannan abin kamar akwai kaskanci da kuma tozartarwa a ciki. Mene kaskanci da kuma tozartarwa? Shine daidai lokacin da ka nema mutum aiki ko kuma ka kai shi gun aiki, sai ka dinga kafe masa kemara. Idan ka kaife masa kemara, sai ka dinga ɗaukan sa a waya kana cewa gashi nan na kawo su gurin aiki, ko kuma na nema musu gurin aiki, gashi nan mun ɗauko su mun kawo su. Gaskiya wannan abin akwai tozarci a ciki, akwai tozarci a ciki. Idan ka san ka nema wa mutum aiki, ko da ya baka kuɗin amula, to bai kamata ka ɗauke shi kana yaɗa shi a duniya ba. Bai kamata ka ɗauke shi ka dinga yaɗa shi a duniya kana cewa gashi nan na kai su gun aiki. Idan zaka ɗauki gurin aikin, ka ɗauki gurin aiki, amma shi wanda ka nema wa aiki kar ka ɗauke shi a waya. Akwai tozarci a ciki, saboda mujauratin mutanen ho masu zuwa ƙasashen nan fa, wasu fa mujauratin su ne sun zo fa, kafin su warware sai sun yi da na sani. Saboda wani ba zai iya kai sama da miliyan 6 ya ba da ba zuwa kai shi wajen wankin mota ko kuma wani aikin da yana ganin ya fi ƙarfinsa a Najeriya, kuma a hakan ma ya zo ya kaskanta din, ya wahala da kyar ya samu aikin, kuma a zo a dinga kafe shi a kemara ana nuna duniya gashi nan na ɗauko su kaman bayi, na ɗauko mutum ina nuna shi gun aiki, ga wulaƙancin aiki, ga wahalar aiki, ga kuma tozarcin aiki wajen wulaƙancin balarabe, kai kuma gashi ka zo ka kafe mai kemara kana yaɗa shi a duniya. Bai dace ba. Idan ka san ka nema mutum aiki ko ya baka amularsa ne, to ka zo daga baya ba tare da shi ba, ka ce yauwa gashi dan na kai wasu gun aiki. In ma wai tallan aikin ka kake yi, wannan ba matsala ba ne. Amma akwai wanda shi wallahi kana ganin shi, kana ganin zubin shi, ka san yafi ƙarfin wannan aikin da ka je ka nema masa a Najeriya. Kawai kaddara ce da Allah ya riga ya kaddara masa, ya rungumi kaddarar kuma yayi biyayya ba yanda ya iya. To duk da haka kuma sai ga kuma an zo ana kafa mutum, wani ma har yana kakkare fuskarsa, ba zai iya ce maka dan Allah kar ka ɗauke ni ba, saboda yana jin nauyinka, ya daɗe bai da aiki, ya samu aikin da kyar yana murna, kai kuma ka zo kana kafe mai kemara. Idan ka kafe kemara nan, baka san iya waɗanda za su gan shi a gida ba. Maybe ma ya fi ƙarfin wannan aikin, baka san iya makiyan da zai tara ba. Maybe ma yafi ƙarfin wannan aikin da shi ka kai shi din a gida, yafi ƙarfin wannan, kuma kai ka je ka kai shi maybe wajen wankin mota ne, a'a wajen kiwon raƙuma ne, a'a wajen wani aiki ne daban. Wallahi majority akwai waɗanda in sun san irin aikin da za su zo su yi a Saudiya kenan, ba za su kashe sama da miliyan 6 ko miliyan 7 su zo su yi ba. Sai dai idan sun zo babu yanda suka iya, haka za su yi haƙuri su yi. Akwai wanda shi yanzu ya ɗauki gurin da yake aiki ma ya tura shi, wallahi sai an wasu makiyansa sun mai dariya wallahi, saboda ya fi ƙarfin wannan abin a gida. Kuma duk da haka ba bai dace ba, bai dace ba. Ka kai mutum gurin aiki, eh, ka kai shi, to shikenan. In za ka yi bidiyon ka, ka bari sai ka dawo gida, ko kuma idan za ka yi bidiyon ka, ka ɗauki iya makasalar da za ka ɗauka ka ɗauka, in wajen aikin ne ka ɗauka. Amma waɗanda ka tabbatar da cewa ka kai su, wasu ma kuɗi suka baka, kuma kuɗi ba ɗan kaɗan ba, to bai kamata kuma a kafa kemara a dinga yaɗa su ana cewa gashi nan, gashi nan, gashi nan ba. Maza ne su kuma, sannan baka san me za su zama nan gaba ba. Sannan kuma shi komai ana sirrantawa, komai da ka sani ana sirrantawa. Da Allah a kiyaye, a kiyaye masu irin wannan halin na ɗaukan kemara, ga wannan ya zo neman aiki, ga wannan na sama masa aiki. Kaga mutum kaman wani ɗan fursun, kaga mutum kaman wanda a police station aka kai shi ta kanan nan, wa take da suna Abdullahi Kyawa ne yake mai tambayoyi, gaba ɗaya jikin mutum a sanyaye. Da Allah a kiyaye, dan Allah a kiyaye, a daina da Allah yan gawalin nan da kuke ɗaukan gurare kuma kuke ɗaukan masu neman aiki. Lokaci ne, wani kuma ba yanda ya iya ne, wani kuma baka san me zai zama nan gaba ba. Yawa ne, a dinga rufawa.
To alhamdulillahi jama'a, halin da ake ciki kenan. An ji abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. An ji da farko dai jama'a, kun ji yacca ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta karɓi wannan na'urar kare sararin samaniyar da ta siya a hannun China da Rasha. Sannan kuma an ji yacca Malam Usman shi ma ya kawo mana yacca shugaba Trump yake ƙoƙarin guduwa daga wannan fafatawa da ake. Sannan an ji bayanan da Ali Suwaga ya zo da shi, musamman abubuwan da yake faruwa ga masu Ga mutanen da suke ɗebo mutane da suke sama mutanenmu na nan Afirka aiki a ƙasar Saudiyya da sauransu. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.